Sheikh Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai mana fassara zuwa harshen Hausa shine Sayyidi Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Aka roƙa Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. وحفظناها من كل شيطان رجيم، إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana siffanta mana sama, ya ce wa hafiznaha, mun kiyaye sama, min kulli shaytanin rajim, daga kowane shaytani abin jefewa. A kamar yadda a baya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan, mun halicci masaukar rana da wata burujan. Tabarakan ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To a hadisi da makaranta da Imam Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan an ji wani ƙara na faɗuwar tauraro yayi wuta, sai ce musu, me haka yake faruwa zamanin jahiliya? Suka ce ai la yahdisu hadha illa li mauti azimin aw li ko li wiladati azimin. Wannan bai faruwa sai lokacin mutuwar wani babban mutum ko kuma wato aihuwar wani babban mutum. Shine sai ce, sai yake gaya musu wannan magana cewa wanda hadisin Bukhari ya rawaito, amma ba daga Ibn Abbas ba, daga Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza qadallahu amran darabat al mala'ikatu bi ajnihatiha qur'anan lahu. A ya ce in Allah yake hukunci, mala'iku sai su buga fuka-fukansu saboda kankan da kai cewa sun yarda da hukuncin Allah. To kaga in sun ce subhana, sai mala'iku sama ta bakwai sai su tambaya, ma za ƙala rabbukum? Qalu haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Me ubangijin ku ya ce? Ya yanke hukunci wani kaza zai arziki ko zai talauce ko za a yi ko zai mutu, har zuwa sama ta ɗaya. Daga nan su kuma aljanu sun an gaya musu, sai su sauko da labari. To wajen saukarwar shi ne Allah yake jefan su da wato taurari na wuta da bakin harshen da bakin wuta ake jifan su shi ana kona su, bayan aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da kuma bayan aika. Sai zama Allah ya kiyaye sama, wa fizna hannun kulli shaytanin rajim. Yadda ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Qur'ani ko muka kiyaye shi. Yana so ya gaya mana ba kawai Qur'ani ya kiyaye ba, hatta hanyar da Qur'ani ya sauko zo duniya shi ma hanyar a kiyaye yake, ba Qur'ani kaɗai ba. Tunda daga sama Qur'ani ke saukowa, to wa hafiznaha ay wa hafizna as-sama min kulli shaytanin rajim, da kowane shaytani a cikin jefewa, illa man saraka sama, sai dai wanda ya saci sauraro a maganganun mala'iku, wanda ya sata a cikinsu don ya kawo boka ya ce wannan fa'ad ba hu shihabun mubin, sai ya zama wato Allah ya jefo shi da wato tauraro mai haske wanda zai kona shi, wanda yake mai haske, mai haske mai bayyana.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. والأرض مددناها, ita.
Kuma ƙasa mun shimfiɗa ta. Kula innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhan. Kaga nan wurin sai da ya faɗi abin da ya sanya a sama, sannan ya faɗi ƙasa. A duk inda ya faɗi halittar sammai da ƙasai a Alƙur'ani, sai ya faɗi samman yake faɗi ƙasan, saboda samman ne a sama, ƙasai a ƙasa. Amma suratul Fussilat da yake sura ce mai bayani filla filla, a duk Qur'ani zai gaya maka Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. Wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati thumma stawa 'ala al-'arsh. Duk da zai ce maka kwana 6, amma ba zai gaya maka filla filla a kwana nawa aka yi sama, a kwana nawa aka yi ƙasa ba. In kana so ka ji wannan, sai ka je suratul Fussilat. A cikin suratul Fussilat da zai gaya maka qul a innakum la takfuruna billazi ya ka gaya wa kafiran Makka, yanzu kuɗin nan za ku kafirce wannan wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini, a kwana 2, wa taj'aluna lahu andadan, ku haɗa masa dodanni, ku riƙa bauta masa tare da shi. Zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talibai. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha. Shi ya sanya duwatsu masu nauyi akan ƙasa dan su hana ta motsawa. A rawasiya fiha zalika rabbul alamin, fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, ya mata albarka, wa qaddara fiha aqwataha, hatta abincin da za a ci a bayan ƙasa wanda zai tsiro tun daga saukowar Adam, daga mutane har dabbobi, har alƙiyama ta tsaya, kowace ƙasa arzikinta ya duk inda ka je a duniya, mutanen wurin arzikinsu na bisina daidai inda suke zaune. Ilimi kawai suke buƙata na tono arzikin, walau gold ne ko ɗanyen man fetur ko kuza ko kuma ƙofa ko wani ma'adini, wani solid mineral resource wanda su tono su amfani da shi su ci abinci. Amma kowace ƙasa abin da zai iya riƙe ta Allah ya daina wani. Za ka yi cewa akwai ƙasashen da ba su da ma'adinai, su kuma sai ba su kwakwale. Ana ganewa? Ka duba duk ƙasashen da ke sarrafa solid mineral resources, su ba su da resources ɗin kwata-kwata. Ko suna da shi? Ka taɓa ana tono wani ma'adinai a Turai? Ka taɓa ji? Wata ƙasar Turawa suna da solid mineral resources, ka taɓa ji? Ba ka ji, saboda ne su Allah ya ba kwakwalen sarrafa, to ba zai ba su ma'adinan ba. Mu da ba ma'adinan ko sai aka sa sai zan mun zama kasalallu, ba mu da kwakwalen sarrafa. Dan me? Saboda su ma su ci abinci, in sun zo sun tauna sun sarrafa, mu kuma namu ne sai a samu yadda za a raba. Kaga an yi kowa adalci. Wa qaddara fiha aqwataha, a lokacin da yake ya kaddara arzikin kowace ƙasa a cikin ta, su kuma kwakwalen su ya samu su arziki wajen tona su sarrafa. Mu kuma a binne a ƙasa aka sa mana. To amma wanda aka ba binne a ƙasa, in je karatu shi ma zai iya ya sarrafa shi, shi kuma wanda bai da shi bai da shi. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati, cikin kwana 4. Kaga in ka hana biyun farko da wannan biyu ya ba da nawa? Huɗu. A cikin kwana 4 Allah ya halicci ƙasa, ya sanya mata albarka, ya binne mata ma'adinanta da komai da komai, ya daidaita ta, ya shimfiɗa ta. Abin da za ki mata walar da madadnaha, ƙasa mun shimfiɗa ta, ana yi da idanunmu ne don a shimfiɗe muke ganin ta. Iya ganin ka shimfiɗe take. Ba za ka gane Alƙur'ani yana nufin wato ƙasa a dunkule take ba a shimfiɗe ba, sai ka je ayoyin suratul A'raf da masu kama da ita, inda ke ta yughshi laylan nahara yatlubuhu hasisan hasisan. Kaga in ba a dunkule take wannan ba zai yi ba. Allah ke lulluɓe rana cikin dare, dare yana bin rana sau da kafa, yana overtake, yana taking over daga rana. In rana ta kare sai dare ya karɓa, in dare kare sai rana ta karɓa. Wannan in ba kewaye rana, in ba rana da wata suna kewayawa duniya na kewayawa, ba zai yi ba. Inda shi take ba zai yi ba.
Wala da balalla wa alqaina fiha rawasiya, mun sanya mata duwatsu masu nauyi. A wajen fiha min kulli shay'in mawzun, kowane abu a cikin ta kuma mun auna shi gurgurdan awo, muka ba da shi na arziki. Misali, wato kowace komi an auna masa iya lokaci, iya geji, iya ma'auni. Ba abin da bai da ma'auni. A lokacin da ayan ta sauka, lokacin mutane za su yi gini, ba su bai yi gini ba, da laka suke yi za su yi. Ba su yi gini ba kuma su yi gidajensu da fatu. Wallahu ta'ala ku min buyutikum sakana wa ja'alakum min juludil an'ami buyutan tastakifuna yawma za'anikum wa yawma iqamatikum wa min aswabiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ilayhi. Wallahu ja'alakum ma khalaqa dhilalan wa ja'alakum min al-jibali aknanan wa ja'alakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Kaga waɗannan a lokacin da fatu kirgi da shi suke yin ɗakuna su kama su ɗaɗɗaure kamar tamfol, in zo tashi sai su kwanci abubuwan su tafi da su. To amma da ke min kulli shay mazu, komai a aune, tun daga adadin ruwan sama da zai sauko har adadin abincin da za a noma, har wajen maganin gini. A wannan zamani za ka ga misali in za a yi gini ana buƙatan land surveyor, zai conduct abin da kira soil test, wato a testing soil ɗin a ga zai karɓi gini, kuma zai karɓi gini wani irin foundation ya kamata a yi masa. Sai an je laboratory an yi testing wannan soil ɗin. Idan an samu, sannan zai faɗi wannan in za a gini foundation zurfin ina ya kamata ya kai. Wannan ba aikin quantity surveyor ba ne, land surveyor shi zai yi wannan duka misali. Sannan quantity surveyor kuma shi zai prepare bill of quantity, wanda a ciki zai ƙididdige ginin nan yana buƙatar aƙalla zai ci siminti buhu kaza, zai ci yashi ton kaza, zai ci misali bulo guda kaza, zai ci kaza da kaza kan ya kare. Kaga mun kudu shi masu a aune. Architect kafin su duka shi zai zo a nuna masa abin ginin da ake so a yi, ya ga fili, sai ya zana ginin. Shi ba zai prepare bill of quantity ba, ba zai yi surveying wurin ya gani ba misali, ba aikinsa ba ne, zane ne aikinsa. Sannan civil engineer shi zai supervising building din, wato process na gini. Sai a samu bricklayers wanda suka layin brick, wato abinda ba ke kira birkila, bricklayer, sai ba wani ce birkila, wanda zai ka layin bricks, zai riƙa ɗaura bulo ɗin ya gina. Ƙarƙashin supervision na civil engineer, shi zai riƙa faɗin yadda za a yi da komai da komai har gini ya tashi ya kammala. Idan ya gama, sun gama aikinsu, akwai electrical engineer, shi kuma zai zai wayari, ya faɗi wuta ya za a yi da sauransu da komai da komai. Waɗannan team of expert ne ba suka haɗu bayan an kai su makaranta tun suna firamare, suka gama suka je secondary, ko wani sai zaɓi science course zai yi, wani zaɓi engineering ɗin, electrical building, wani zaɓi architecture, kowa ya zaɓi wani field of study. Wayannan team na expert ɗin, wato ribar karatunsu shine wannan gini. Ba kashe kuɗin makaranta banza ba, shine wannan gini. Tun suna yara. Dan da an nemo dattawan gari masu sani ya kamata da su gina, da gini ya faɗi. Duk mutuncinsu, duk karansu, duk gemunsu, duk sanin ya kamata, duk kamewansu. Su kuma da na expert ɗin ko mashaya giya ne ba, in sun gini zai tsaya, ba zai rushe ba, saboda ilimi ba ƙarya ba ne, ko ƴan shaye-shaye ne. Wannan yana nuna mana neutrality na ilimi. Ilimi ba ruwan shi da kai waye ko mutunci ka ko sani. Kana da shi, kana da shi, duk mutuncin da duk ƙuru'an ka baka da shi. Ana gane wannan? Ga dattawa masu hankali wanda ake dattijo na hangen nesa, komi na zaune gani, na tsaye ba zai gani ba. Amma na gini ne, wallahi gini zai ba. A nan dattijo.
Ko shi ne ya hau bene ba zai gano bene ba. Yaron kuma ko yana zaune da shi ya karatu, to shi ne zai gano a zuwa haɗa gini, gini ya tashi. Shi na Ƙur'ani ta mana waje Allah min kulli shay'in mawzun, komai sai muka mai awo. Kaga ya ba da shekaru 7, shekaru 6 a firamare, sai wanda ya fi primary education ya yi preparing nasa for secondary education, secondary education ya preparing nasa for tertiary. Haka ne ya je kuma ya zama well trained, ya yi wannan aiki har jama'a ke cin godiya. Wajen Allah min kulli shay'in mawzun, wajen Allah lakum fiha ma'ayish.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. A wannan tsari na cewa komai a aure, adadin ruwan sama da za a yi hijira tana da shekara 1446, Allah ya ƙidaya iya adadin ɗigo nawa ruwa za a yi a duniya, kuma ya danka adadin a rubuce, ya ba wa mala'ika Mika'ilu ya karɓa. Ana ji? Kuma ya ba shi adadin tsoron kayan hatsi da za a yi bana duk duniya. Masara ƙwara nawa ne? Ba fatan nawa ba, ƙwaya. Ƙwaya guda nawa ne? Ba wa ce mota 20, mota 50, wannan duk ƙididdigan kasa da nuni. Wannan ƙididdiga ne na Allah ne. Kuma ƙwayar masarar kowace a ina za a haɗe ta, wa zai haɗe? Ba wawa, ba ƙwace, ba fince. Ya ƙididdige kuma ruwan da za a saukar daga sama ɗigo nawa ne, ya ƙididdige kuma kayan miya tun daga tumatur, tattasai, attarugu, duk abin da ka sani ƙwaya nawa za su sauko a duniya, wanne za a yi a Afirka, guda nawa za a Europe, wanne za a yi a Asia, wanne za a yi a Scandinavian countries, wanne za a ina a duniya, wanne ne za a noma a Afirka a exporting a kai Europe, wanne ne za a noma a Europe a sa mana a gwangwani a kawo nan, wanne ne za a noma a Afirka a fitar a kai Europe a sa a gwangwani a dawo mana da kayan mu ci. Duk ya gama ilimi da yawa. Min kulli shay'in mawzu. Inda mun gane sirrin wannan ayar ba za mu kare wawa ba akan komai. Ana ganewa? Kan komai mutane ba su wawa kan komai ba. Saboda ne? Saboda komai an gama. Ana ganewa? Komai an gama. Komai an gama. Sannan kuma adadin ruwan sha da abinci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi da ajalin ɗayan ku zai zo. Ana ji? Lokacin da ya rage lomarsa ɗaya bai ci ba, to ba mai ci masa ita. Dole sai an nemo ya ci. Haka ruwan sha. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayish. A haka muka sanya muku abubuwan rayuwa, hanyoyin rayuwa a bayan ƙasa, muka shimfiɗa muku abin da zai tsiro ku ci da na sha da na komai da komai. Wa man lastum lahu biraziqin, ba fa ku kaɗai ba, har dabbobin ku da ba kwa iya ciyar da su. Yanzu an ce kana da shanu 100, yadda ka ake awon abinci a gidan ka ci, su ma aunowa za ka yi kamar su, Allah za ka yi su. Za ka iya? Ruwan da za su sha na famfo ne sai ka biya kuɗi, za ka iya? Amma cewa su tafi bayan ƙasa su ci abinci ba, shi yasa ya zama sai ka biya ba. Wa man lastum lahu bi rizqi, har waɗanda ba ku iya ciyarwa kuma kayan ku su ne dabbobi ke mata annabu wali an'amikum. Inna sababna ma'a sabban summa shaqaqna al-ardha shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa abban mata'an lakum, ba ku kaɗai ba, wali an'amikum. Wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa in min shay'in bi ma'ana wa ma min shay'in illa indana khaza'in, ba wani abu kwata kwata ma, komin girma komin kankanta, Allah ce face taskar na nan wajen. In Allah ya ce duka kowa na hannunsa, kuma ya ce nan ne wurinsa, dalla ina ne ba nan ba wajen? An ke karatun nan? Allah ya ce komai, kowa da komai, komai yana hannunsa, yana tafin ikonsa, kuma yana nan wurinsa, inda nan, ina ne can akwai? Dan can ɗin ba na wurinsa. To ba can kenan, ko ina zama nan. Ana ganewa? Wata rana Maulanmu Shekar Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu suna muhawara da wani malami a Saudiya akan irin wannan. Sai yana ce masa, kana na ji kai kana cewa wai Allah babu inda babu shi. Ya za a ce Allah na ko ina kuma ga halittu suna nan, ya za a kai ce a'a? Sai ce da bari tambaye ka. Sai ce masa, ka yadda komai da komai Allah ya halicce shi, ya shi a inda yake ciki? Ka yadda? To da ya yadda shi kuma sai tafi na. To sai malami ya ce to da ya gama da malami a wannan hujjar, akwai ma'ana da Allah ya ajiye, akwai inda aka cewa shi ya halitta ya ajiye kayan sa, inda kayan sa nasa ne shi ya ajiye shi. To da ya ajiye kuma sai ina? Tunda kawo wuri, kawo abu wurin ba bai buƙatar tafiya, yana cikin ikonsa ne, haka ne? Sai ya ce musu to ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda yake yana tare da Allah, yana tare da Allah kuma duk inda muke muna tare da shi. Sai malami ya ce kai, hazihi akbar min ukhtiha, wannan ya fi na su. Ya ce ta yaya? Ya ce kana sallah? Ya ce kana tayya? Ya ce in ka zo tayya me kake cewa? Ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata kanka ya rasulullahi da rahamarsa da albarkatocinsa. A lokacin da kace amincin Allah ya tabbata kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a lokacin kan annabi na gaban ka ne ko baya gaban ka? In ba baya gaban ka, kai ƙarya. Ƙarya wajen sallah ma haramun ne, ba da tana cikin sallah. Kuma akwai da zaka yi sallah baka ci assalamu alaika ba, sai ka ci assalamu alaihi dan yana Madina ko yana lahira. Ana gane ba? To abu in ya shafi Allah ba a masa mahalli, ba a masa misali, ba a masa wuri. Allah ya wuce hankali, ya wuce tunani kowane bawa. Ba yi da mahalli dan shi ya halicci mahalli, amma ba ka ce masa baya nan dan ya ce wa ma kunna ga'ibin, kuma ba ta kuya ba. To kaga wannan kenan. Wa in min shay'in illa indana, ba abin da khaza'inu jam'u khazinatin kenan, taskarsa yana nan wurin mu, inji Allah. Wa ma nunazzilu, ba za mu sauke shi mu kawo shi duniya ba, illa bi qadarin ma'lum, sai da wani alƙadari sananne. Yanzu magana da nake da ku, wataƙila wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya 2000, ana ji? A 2000 misali da 91, ana ji? Ta yi yanzu ma uwarsa ba ta yi auren fari ba. Allah ka dai sani. Ko yanzu ko yau da na wataƙila ka ɗaura auren jatumarsa. Ta yi yau ake aka haife shi. Mataimakinsa kuma shi ma yana can tukun, ba ma shi tukun na ba a hukumar ba, ko ta yi mataimakin ma ya girme shi, a riga haifansa. To me ma'anar Indiya a nan cewa inda za su zaki ne? Allah ya lulluɓe su, ana ganin suna ta gararan baki, ba san shugabannin ƙasa ba ne da mataimaki, ga ministocin duka su ma suna ta gararan ba. Yara ƙanana suna yawa ba wato ashe ministoci. Ana ta kora su a unguwa, ashe gwamnoni ne. To shi ne wa ma nunazzilu, Allah ce ba zan sauke shi ba. Yanzu ana ta ganin sa yana gararan bacin yara unguwa, ana bayar sa, ana kora shi. Saboda zaman lafiyan kowa da zaman lafiyan yaron kan shi ne Allah ya koye batun, ba zai bayyana ba. Ya ta fama ana ladabtar da shi, ana zaɓe shi, ana hukunta shi kamar kowane yaro, har sai ran da ya hau mulki. Sai a yi ta mamaki kamar ba yaron nan na ɗazu cikin unguwa. Nan nan bai ta cikin unguwan nan. Sai ka ji ana maimaita masa abin da Fir'auna ya ga Annabi Musa.
Awalam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Abin da Fir'auna ke ta mamaki kenan, wai Musa nan kai ne jaririn nan da aka shigo mun da shi gidan nan a akwati, muka rene ka kana yaro shekara 30 a gidan nan, gidan sarauta, kai aika aikar nan da ka san ka aikata. To shi ne wa ma nunazzilu, ba za mu sauke shi ba illa bi qadarin ma'lum, sai gurgudan zamani, gurgudan girma. Duk wanda kaga ya mallaki duniyar nan, dukkan duniyan, koda na maruzu dan Kan'ana ne, ko Buktu Nasar ne, ko Annabi Sulaimanu ne, ko Zulkarnain ne, akwai lokacin da suke goyi bayan wata mata suna riƙe. Wai sarkin duk duniya da zai zo ya tattaka shi ne ba a hannun wata mace ɗan ƙarami ana ta reno, yana girma, yana girma, daga ba zai sa takalmin ƙarfe ya taka duniyar ko ta kita so, tunda Allah ya rubuta sai ya zama. Kuma abin mamaki, a lokacin ya fi kowa rauni, saboda kadarin ma'alumin na ana ƙara girman sa, yana girma har ran da zai ke matsayin kawai sai a ga jatumar kuma ta tsoma da ta zama yar ƙarama. Yanzu ba shi zan babba yana iya daga gaba. Allah bai bar sanariya.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
فأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. فأرسلنا الرياح لواقح. Allah ya ce ba na ga muku a baya a cewa waje Allah lakum fiya ma'aisha ba, mun sanya muku abinci, kayan abin da ku ci ku rayu a bayan ƙasa ba, wa malasin da to ya muke kawo abinci? Wa arsalna riyaha, muna turo iska ne, lawaqiha, iskan nan su zo su yi barbara magajimare. In sun musu barbara, su kuma sai su ɗau ruwa mai nauyi. Idan sun ɗauki ruwa, yana cewa a wanda zai su riyaha bushiran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat ay hamalat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Allah ya mu muke koro gizagizai wayanda suke ɗauke da ruwa, suke zuwa gabanin ruwan sama don su yi albishir ruwa zai. Idan suka ɗebo sahaban siƙalar, gajimare masu nauyi da ke cike da ruwa, sukuna wani baladin mayyitin, sai mu hankaɗa wannan gajimare mu kai shi ƙasar da ta mutu wanda babu ruwa ba tsiro. Fa anzalna bil sai da wannan ruwan sama, da wannan gajimare za mu sauke ruwa, fa anzalna bi kulli sama, mu tsirar da kowane irin nau'in abinci. A sautin ya ce Allahu da zai sirri biya wa tasiri sahaba, yana cewa wala Musa alam ta anna la yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunzilu min as-sama'i min jibali fiha min baradi fayusibu bihi man yasha wa yusifu an man yasha yakadu sana barqi yazal absar. Cewa ba ka ganin Allah shi ke haɗa ga shi ke hankaɗo ga zumare ya turo shi ya haɗo shi wuri guda, ya haɗe tsakanin gajimaren da juna, yu'allifu bainahu, ya tara shi, ya ƙalu kama fadalar ruwan ka sai kaga ruwa ya kudu min kila ruwa na sakowa. Za ka ga ruwan yadda ka san kankara, yadda ka san duwatsu, za ka ga gajimare ƙato kamar dutse. Duwatsu na kankara sai su narke su zama ruwan sama in sun sauko. Dan da ruwa yana saukowa a matsayin ruwa ba a matsayin kankara ba, kan yi zo ƙasa kuma ya zama iskar shaka. Amma yana kankaran ne kan ya gama saukowa sai ya narke zo ruwa sai ya zo ƙasa. Da tun daga can inda yake a kankara yake a zallar ruwa ba kankara, to watakila kan ya sauko sai dai mutum shaƙe shi da hanci ba. Sai ya evaporate, sai ya zama kamar iska, kamar yadda ka san tiriri. To min jibali fiya min baradi bai sirri man sha wasu ba mai sha. Allah ya ce sai to sai ya zama kenan ruwan sama Adadin da duk ruwan da za a yi, sai da masu ce ya bana ba a yi ruwa wani an yi fari, a'a, ba a yi fari. Iya ruwan da ake kowace shekara shi Allah yake bada. In kuka aikata laifi, sai Allah ya sa mala'ika Mika'il ya ɗauke ruwan, sai je ya juye shi a kogin da bai buƙatar ruwa. Tunda kuma aikata laifi, sai a ce an muku fari ba ruwa ba. Ko kuma ya kai can wata ƙasa ya zubar inda wata kila ma ba mutum. Wa ma wasan ya da waƙe fa anzalna min samai ma fa asqaynakum, da shi muke shayar da ku. Wa ma antum lahu bikhazin, ba ku kuke ajiye rizafuwa na tana da ruwan sama ku koye wai ku ce ku shayar da duniya, ba ku iya wannan. Kuna iya noman rani ko alƙawarai, amma ba ku da ikon ku tanaji ruwa, ku ƙirƙiri ruwan ku tanada ku adana ku ta ku shayar da kanku, ba ku da shi sai wanda Allah ya bani.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna lanahnu nuhyi wa numiit wa nahnu alwarithun. Wa inna, Allah ya ce wa inna mu ne, wannan ya ce da nunul azamati, ba nunin jami'i na girma. Yadda ka san masaraki zai ce kai, kar ka mana wasa a nan wurin, kar ka mana wasa, ba wai shi da waziri da sarkin fada da galadima bane, a'a, shi kadai gayya ne, shi kadai matsayin sarki jami'i yake wa kansa, kar ka mana wasa a nan wurin, ba zai ce kar ka mu wasa ba tun sarki. To wannan wa inna, in Allah ya ce wa inna la nahnu, nunul azamati ne yake cewa, ba nunul jama'a. Wa inna mu ɗin nan la nahnu, mu ne nuhyi, muke rayawa, wani mutu muke kashewa. Yadda muke kawo abincin daga mu kawo rani, lokacin kuma abincin ya bushe ya mutu, mu sake kawo damina mu raya ƙasa bayan ta mutu, to haka muke rayawa mu kashe. Wa nahnu warisun, a ƙarshen mu kuma kowa zai mutu, Allah ce mu za mu gaji kayan mu. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. Wannan aya tana da fassara biyu. Fassara na siyaki, ma'anar siyaki context, wato yadda karatun ya koro tun daga baya har a wuce ayar, yana nufin halittun Allah tun daga na zamanin da walaqad haqiqa alimna almustaqdimina minkum, mun san al'ummatan da su tun farko da su aka fara. Adamu da matarsa Hawwa, ƴaƴan farko da suka haifa, suwaye suka zo tagwaye na biyu, suwaye na uku, har ya ƙare zamanin shekara 1000 da ya duniya ya rasu. Da ya tafi, ‘ya'yansa suka gaji bayan ƙasa har aka zo zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma bayan annabi, waɗanda za su zo ƙarshen zamani mu kenan. Allah da ya san na farkon ya san mu, ya san jaririn ƙarshe wanda ba su ba za a ƙara naƙuda ba sai alƙiyama. Yadda ya san na farko, haka ya san waye jaririn ƙarshe wanda daga kansa shine wanda naƙuda ƙarshe da za a yi, ba za a ƙara naƙuda ba bayansa sai da tashi duniya. Musaddina mun san wanda suka zo farko, musaddina minkum wa laqad alina musakir, mun san al'ummatan da za su zo a ƙarshe. Wannan kenan. Shi yasa ya kare da wa inna rabbaka huwa yashuruhu, Ubangiji ka shi zai tara su a garin kiyama. Kaga wannan ma'anar yayi kama da karatun da aka turo har baya. Inna wasu akin nan. Fassara ta biyu kuma shine Imam Ahmad ibn Hanbal a Musnad nasa da Imam Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Abu Jauza wajen Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yace akwai wata mace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, tana da tsananin kyau. Wai wato saboda saukan ayin ita wannan mata tana da tsananin kyau matuƙa, tana zuwa kuma sallan jami'i a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kullum za a yi sallah da ita ake ba ta fashi. To masu imani a cikin sahabbai rige-rige suke su je can sahun gaba don kar su je kusa da ita ba. Kar ma su yi baya baya ba da su tsaya a farkon sahu ya zama suna kusa, ba sa su, saboda tana da kyau, shi za su yi guje wa haka. Wala qad alimna al-mustaqdimina minkum, wanda suke gaba gaba wajen kama sahun gaba sallah dan kar su kalli wannan mata, mustaqdimina minkum kenan. Akwai kuma masu raunin imani, wala qad alimna mustaqdimina, masu tsaya baya baya saboda in an yi ruku su ke leƙa suna ganin ta. Su ma Allah ya ce ya gan su. Yadda ya ga sahun gaba, ya ga sahun baya. Yadda ya san sahun gaba, wala qad alimna mustaqdimina minkum, ya san wala qad alimna mustaqdimina, masu yin baya baya don samu su ga wannan mata.
Ibn Abbas ya ce wallahi ban taɓa ganin mace mai kyau ba. To don haka sai ya zama an samu waɗansu suna suka tsaya baya, waɗansu gudunta suke suna gaba gaba, waɗansu suna baya ba don an yi kusan su gane ga suna ganin ta. Wa inna rabbaka sai Ubangijinka huwa yahshuruhum, shi zai tashe su. Wannan ba wato bashariya ce, adamiya ce, kuma Allah ya bar filin ne a sukwaye. Dole ne akwai wasabiquna sabiquna, dole ne fa min akwai wa min zalimun li nafsi, akwai min muqtasid, akwai min sabiqun bil khairati bi idhnillah. Haka al'umma take har alƙiyama ta tsaya. Aji uku ne. Akwai ajin farko da suka yi gaba gaba a imani, akwai ƴan tsaka-tsaki, akwai kuma da suka zalunci kansu. Daɗinta manzara sallallahu alaihi wasallam sabiquna sabiqun wa muqtasiduna na ji wa zalimuna maghfurun ma. Wanda ya gaba ma yake ta shi kan ya karɓi takardarsa ya yi gaba. Wanda ya tsaka tsaki ya tsira ya kai labari. Wanda ya zalunci kansa kuma insha Allah Allah ya bai. To sai zama sai wanda ayat ta ce wala kada kana musakiri wa inna rabbaka sanubaka huwa shine ya hashuruhum, zai tafi su a filin kiyama. Innahu sani Allah Ubangiji hakimun yawan hikima ne, alimun masani. Kaga ya san ayyukansu kuma zai tafi su.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. ولقد حقيقة خلقنا الإنسان، الله ya mu muka halicci mutum min salsalin, daga busasshiyar laka, wato ƙasa da ruwa in an kwaɓa shi yake zama mai laka. Idan ta bushe ya zama in an kwankwasa ta yi ƙara kwan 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 ta zama.